Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar
mafarki, darasi na 30.
Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. A yau za mu waiwayi wasu daga cikin tambayoyin da kuka turo mana, za mu kawo muku amsar guda biyu daga ciki. Ragowar za su biyo baya nan gaba kaɗan idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki cewa ya ga wani sahabi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya yi wannan mafarkin ya riƙe addini da kyau, sannan kuma mutum ne wanda yake mai gaskiya, sannan kuma yana da kyawawan ayyuka, sannan kuma yana faɗan maganganu waɗanda suke masu kyau. Sannan kuma bayan haka mafarkin yana nuna cewa mutum ne wanda yake koyi da aikin sahabbai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin mutum ne wanda yake amintacce, sannan kuma mai matuƙar gaskiya ne. Sannan kuma bayan haka wanda ya yi mafarkin ya ga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, to haka yana nuna cewa zai samu shekaru masu tsayi, masu albarka, sannan kuma zai samu arziki, sannan mutum ne wanda yake kula da gidansa, sannan mai yawan ibada. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga Sayyidina Usman radiyallahu anhu, to alama ce da take nuna cewa ya zama mutum mai alheri, sannan kuma mutum ne wanda yake da falala, sannan zai iya yiwuwa a kashe shi a kan zalunci. Wanda kuma ya yi mafarki ya yi mafarkin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai ɗaukaka, sannan kuma zai zama jarumi kuma mai gaskiya, sannan zai iya yiwuwa wata fitina ta shafi rayuwarsa. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum ya yi mafarki ya ga kabarin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wannan mutumin da ya mafarkin ilimi mai amfani. Amma idan ya zamana cewa mutum ya ga kabarin Sayyidina Umar radiyallahu a cikin bacci, to alama ce da take nuna cewa shi mutum ne wanda yake mai ƙarfi, sannan kuma mutum ne mai dagiya wajen ganin an bi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan mutum ya yi mafarkin kabarin sahabi, to haka yana nuna cewa shi mutum ne wanda yake koyi da sahabbai, ko kuma in ce idan mutum ya yi mafarkin ya ga kabarurruka na sahabbai, to alama ce da take nuna cewa shi mutum ne wanda yake koyi da ayyukan sahabbai. Allah ya ƙara yadda da su. Wannan kenan. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi yana tafiya a maƙabarta wacce take ta Kiristoci, kuma ga shi nan a jikin kabarurruka an sassa irin cross ɗin nan da ake zanawa, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin da ya mafarkin mutum ne wanda yake mai matuƙar wasa da gajiyawa a harkokin addini. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga coci, to alama ce da take nuna cewa shi mutum ne wanda ya guji abokansa, ko kuma abokansa suka watse suka bar shi saboda wata ɗabi'a tasa. Amma idan masoya suka yi mafarki cewa sun gansu sun zo suna tafiya a cikin maƙabarta wacce take ta Kiristoci, to alama ce da take nuna cewa ba za su taɓa yin aure ba. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ziyarci kabarin wani mutum, wannan kuma mutumin Kirista ne, to alama ce da take nuna cewa wanda ya yi mafarkin zai haɗu da wata hasara, ko kuma wata ni'ima da yake cikinta za ta kauce. Amma idan mutum ya yi mafarki kawai ya gan shi a cikin maƙabarta yana tafiya, to alama ce da take nuna cewa yana tare da wasu matsaloli. Sannan bayan haka mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi yana tafiya a tsakiyar maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa yana cikin wani hali na kaɗaitaka. Bayan haka mutum ya riƙa ganin ya yi mafarki a cikin ya gan shi a cikin maƙabarta yana tafiya, Da ƙafarsa, to alama ce kuma da take nuna cewa wannan mutumin ya fara yin nisa ko kuma ya yi nisa da yi ma Allah biyayya, sannan yana bin abubuwan da zuciyarsa take sha'awa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya gan shi yana gudu a cikin maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa matsalolinsa sun zo ƙarshe. Amma idan mace mai aure ta yi mafarki cewa ta ganta tana gudu a cikin maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa za ta haɗu da matsala, amma za ta tsallake hankali kwance. Amma idan mace wacce aka sake ta ta yi mafarki cewa ta ganta tana gudu a tsakanin kabarurruka, to wannan mafarkin nata yana nuna cewa ita mace ce da take fargaba game da halin da za ta shiga a nan gaba. Sannan kuma mafarkin nata yana nuna cewa matsalarta ta zo ƙarshe. Amma idan mace mara aure ta yi mafarki ta ganta tana gudu a cikin maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa matsalolinta gabaki ɗaya sun kauce. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta je kabarin wani mutum wanda ta san shi, da ta je ta ziyarce shi sai ta karanta masa Fatiha a wajen, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin da ya mutu yana buƙatar addu'arta da sadakarta. Amma idan ya zamana cewa mace ce mara aure ta yi mafarki cewa ta je maƙabarta, sannan da ta je maƙabarta ta karanta Fatiha, to alama ce da take nuna cewa za ta faɗa cikin wasu matsaloli, sannan kuma za ta fita da izinin Allah. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya ziyarci kabarurrukan wasu mutanen kirki, to alama ce da take nuna cewa mutumin da ya mafarkin yana ƙoƙarin aikata kyakkyawan aiki. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ziyarci maƙabarta da daddare a cikin duhu, to alama ce da take nuna cewa zai faɗa cikin wasu matsaloli, amma da izinin Allah zai fita. Wannan namiji kenan. Sannan idan mace ce mara aure ita ma ta yi irin wannan mafarkin, to shi ma dai ma'anarsu ɗaya. Amma idan mace ce wacce aka sake ta ta yi mafarki ta ziyarci maƙabarta da daddare, to wannan mafarkin yana nuna cewa tana cikin wata damuwa a wannan lokaci. Amma idan mutum ya yi mafarki, namiji ya yi mafarki ya ziyarci maƙabarta da daddare, amma bayan ya ziyarci maƙabartar sai kuma ya kasa fitowa daga cikin maƙabartar, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin zai faɗa cikin wasu matsaloli. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya ziyarci kabarin wani mutum wanda ya san shi, to alama ce da take nuna cewa shi wannan mutum mutumi ne wanda yake da gaskiya da adalci. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya ziyarci kabarin wani mutum wanda bai sani ba, to alama ce da take nuna cewa yana da wani ɓurɓushi na munafunci. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi a cikin maƙabarta yana karanta Alƙur'ani, to alama ce da take nuna cewa matsalolinsa sun zo ƙarshe. Bayan haka, mutum ya yi mafarki ya gan shi a cikin maƙabarta yana karanta Alƙur'ani, haka yana nuna cewa su waɗanda suka mutu ko kuma wani wanda ya mutu wanda wannan mai karatun ya san shi, to yana buƙatar addu'arsa. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki cewa ita ce take mallakan maƙabarta da aka binne sarakunan Misra, wa'innan pyramid ɗin nan kenan, to alama ce da take nuna cewa tana zaune ne tare da wasu mutane da suke yaudararta. Amma idan mace mara aure ta yi mafarki cewa gashi nan ta zo tana ganin wata maƙabarta wacce take babba ce ta gani ta faɗa, to alama ce da take nuna cewa za ta faɗa cikin wani hali na damuwa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi yana cin abinci a cikin maƙabarta, to wannan mafarkin nasa yana nuna masa cewa yana mu'amala da aljanu. Bayan haka, wannan mafarkin yana nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin yana keta wasu abubuwa da Allah ya haramta keta su.
Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga kabari ya zama wani fari, to alama ce da take nuna cewa ko dai zai rabu da wani ko kuma lokacin mutuwarsa ya zo shi mai mafarkin. Amma idan mutum ya yi mafarki ya gan shi a cikin maƙabarta yana bacci, to wannan yana ɗaya daga cikin mafarkin da ba a so. Domin wannan mafarki yana nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin zai mutu. Bayan haka, wannan mafarkin yana da wata ma'ana daban, ma'anar kuwa ita ce shi wannan wanda ya yi mafarkin matarsa tana yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba amma bai sani ba. Amma yin mafarkin ana tsaftace maƙabarta, wannan alama ce da take nuna cewa mutum yana yin ƙoƙari wajen nesa-nesa da yin saɓo, ma'ana yana yin iyakacin ƙoƙarinsa ganin cewa bai saɓa ma Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi yana tsaftace masallaci, to yana nuna cewa wannan mutumin idan yana cikin matsala, to matsalarsa ta zo ƙarshe. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya zo ya wuce ta gefen maƙabarta ba ta cikin maƙabarta ba, to alama ce da take nuna cewa yana cikin kaɗaici. Idan mutum ya yi mafarki cewa ya sayi wani kabari, to alama ce da take nuna cewa zai fita daga cikin matsaloli. Sannan bayan haka, mafarkin yana nuna cewa wanda ya yi mafarkin zai samu arziki wanda yake mai yawa. Bayan haka, idan mutum ya yi mafarki ya ziyarci kabari, to alama ce da take nuna cewa zai ziyarci wani mutum wanda yake a kurkuku a wannan lokaci. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi a cikin maƙabarta yana binne wani mutum, to haka yana nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin yana guje ma Allah Subhanahu wa ta'ala, ma'ana yana taƙaita bautar Allah ko kuma yana yin wasu abubuwa na saɓo. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ganta ta shiga tsakiyar maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa za ta riƙa samun matsaloli ita da mijinta, ko kuma ya zamana cewa mijinta ya sake ta. Idan mutum ya yi mafarki ya gan shi ya fito daga maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa mutumin yana da gazawa a lokacin da matsala ta same shi, yana da gazawa wajen warware ta, ma'ana baya yin ƙoƙarin da ya kamata wajen warware matsalarsa. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarkin fitowa daga maƙabarta, yana nuna cewa idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi ya fito daga maƙabarta, to haka yana nuna cewa akwai wata matsala da yake da ita babba wacce ya saki jiki cewa wannan matsalar ba za ta warware ba, to mafarkin yana nuna cewa wannan matsalar ta zo ƙarshe. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki ya gan shi ya fito daga maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa rayuwarsa za ta canza, zai shiga rayuwar da tafi wacce yake ciki kyau. Amma idan mace wacce take an sake ta ta yi mafarki ta ganta a cikin maƙabarta. Idan mace wacce yake an sake ta ta yi mafarki ta ganta tana tafiya a cikin maƙabarta, to wannan mafarki yana nuna cewa tana jin tsoron halin da za ta shiga a nan gaba. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki ya gan shi zai tafi maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa zai yi aure. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga kabarurruka amma a buɗe, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai shiga wani hali na ƙunci da baƙin ciki a nan gaba.
Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga kabarin wani yaro ɗan ƙarami, to alama ce da take nuna cewa wani yaro ƙarami zai mutu wanda yana da alaƙa da wannan wanda ya yi mafarkin. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga kabari a buɗe, to haka yana nuna cewa za ta faɗa cikin wata matsala. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi ya haƙa kabari, bayan ya haƙa kabarin sai ya shiga cikin kabarin, to wannan mafarkin ba mafarki ba ne mai kyau. Domin mafarkin yana nuna cewa wanda ya yi mafarkin ya kusa mutuwa. Don haka idan mutum ya yi mafarki ya gan shi yana haƙa kabari, to lallai abin da ya dace ya yi shi ne ya yi ƙoƙari ya aikata ayyukan alheri da wuri-wuri, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya guji aikata ayyukan saɓo. Idan mutum wanda yake baya da aure ya yi mafarki ya gan shi yana haƙa kabari, to alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace wacce take mai rowa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi yana rayuwa a cikin kabari, to alama ce da take nuna cewa zai shiga kurkuku. Bayan haka, mutum ya yi mafarki cewa ya gan shi yana rayuwa a maƙabarta, to yana da wata ma'anar daban. Ma'anar kuwa ita ce tana nuna cewa zai iya faɗawa cikin wata matsala. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga wani yaro ƙarami ya fito daga cikin kabari, to alama ce da take nuna cewa za ta haihu ko kuma wata ta kusa da ita za ta haihu. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga gidansa ya canza daga gida ya koma kabarurrukan wasu waliyyai ko kuma kabarin wani mutumin kirki, to alama ce da take nuna cewa wannan gidan za a samu wani mutumin kirki nan gaba. Amma idan mutum ya yi mafarki an saka shi a cikin kabari, sannan kuma an sa shi a cikin kabari ne yana raye da ransa, to haka yana nuna cewa wannan mutumin yana cikin baƙin ciki da damuwa. Bayan haka, mafarkin yana nuna cewa mutum zai faɗa cikin wata damuwa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya gan shi a zaune a cikin kabari, to alama ce da take nuna cewa zai shiga kurkuku. Amma idan mutum ya yi mafarki ya gan shi ya gina maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai gina gida. Bayan haka, idan mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki ta ga wata maƙabarta wacce take ƙatuwa ce, to alama ce da take nuna cewa tana cikin wani hali na damuwa saboda rashin miji. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wani kyakkyawan kabari, to alama ce da take nuna cewa za a yi masa haihuwa a sauƙaƙe. Amma wannan game da wacce take da ciki kenan, idan ta yi mafarki ta ga wani kyakkyawan kabari, to haka yana nuna cewa za ta haihu a sauƙaƙe. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta sanya mijinta a cikin kabari, to haka yana nuna mata cewa ita mace ce wacce ba tana da ƙarancin amsa ma mijinta, ma'ana tana da ƙarancin yi masa biyayya. Idan kuma mace wacce take mai aure ta yi mafarki tana haƙa kabarin mijinta, to haka yana nuna cewa mijinta zai bar ta. Bayan haka, wannan mafarkin yana da wata ma'anar daban. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki tana haƙe kabarin mijinta, to haka yana nuna cewa zai sake ta. Bayan haka, daga cikin ma'anonin wannan mafarki yana nuna cewa za a riƙa samun matsala tsakanin matar da mijin.
Amma idan mutum ya yi mafarki ana ruwan sama a cikin maƙabarta, to wannan mafarki ne mai kyau. Idan mutum ya yi mafarki kabari, idan mutum ya yi mafarki ruwan sama yana saukowa a kan wani kabari, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin da yake cikin kabarin ya haɗu da rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan mutum ya yi mafarki ya ga wani fili wanda yake kore ne a cikin maƙabarta, to alama ce da take nuna alheri da albarka. Idan mutum ya yi mafarki ya ga furanni a cikin kabari ko kuma ya ga furanni a kan wani kabari, to alama ce da take nuna cewa matsalar da take damunsa ta zo ƙarshe. Amma idan mutum ya yi mafarki ya gan shi yana kuka a cikin maƙabarta, to wannan mafarki yana nuna cewa zai samu wani alheri. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki ya gan shi yana kuka a maƙabarta, to haka yana nuna cewa zai rabu da matsalolin da suke damunsa. Idan mutum ya yi mafarki ya ga maƙabarta ta yi duhu, ta yi dulum sosai, to haka yana nuna cewa shi wannan mutumin da ya yi mafarkin yana cikin wani hali na damuwa, amma da yardar Allah zai tsallake wannan damuwar. Amma idan mutum ya yi mafarki ya je maƙabarta, da ya je maƙabarta sai ya je jikin kabarin wani mutumi sai ya yi kuka, to wannan mafarkin yana nuna cewa baƙin cikinsa zai gushe. Idan mace mai aure ta yi mafarki ta ga wani yaro ɗan ƙarami ya fito daga cikin kabari, to haka yana nuna cewa za ta samu ciki. Amma idan mace ce wacce take mai ciki ta yi mafarki ta ganta tana haƙa kabari, to wannan mafarkin yana nuna cewa za ta samu alheri da arziki. Akwai wata maƙabarta a cikin Madina wacce ake ce mata Baƙi'a, wacce a wannan maƙabartar tsohuwar maƙabarta ce, tana nan a Madina. To idan mutum ya yi mafarki ya ga wannan maƙabarta, to alama ce da take nuna cewa zai samu alheri da arziki da albarka. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa zai fita daga cikin matsalolin da suke damunsa. Bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, yin mafarkin wannan maƙabarta yana nuna cewa mutum yana yin wani aiki wanda in mutum ya yi shi za a kankare masa zunubai, kamar istighfari ko mayar ma wanda ka cuta hakkinsa da dai makamantansu. Ku yi mana afuwa, a nan za mu dakata. Muna nan muna sane da tambayoyinku, za mu waiwaye su nan gaba kaɗan da izinin Allah. Danna mana subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Mun gode, mu haɗu a darasi na gaba.